Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, zai cika shekaru 65 a duniya a ranar 21 ga watan da muke ciki, wanda zai yi amfani da damar wajen buɗe sabuwar cibiya ta gyaran tarbiyya mai zaman kanta a jihar Kano domin saita matasa da suka kauce hanya zuwa kan hanya mafi dacewa, musamman masu shan kayan shaye-shayen maye, wacce za ta kasance a Jido Housing Estate da ke unguwar Mariri a jihar Kano. Kwankwaso ya gina asibitin Amana a unguwar Bompai da ke Miller Road, jihar Kano, da kuma makarantar koyon aikin jinya da ungozoma mai zaman kanta ta mata zalla a Madobi. Haka zalika, yayin da ya cika shekaru 64 a shekarar da ta gabata, ya buɗe gidan rediyon Nasara F da ke kan mita 98.5 da kuma makarantar firamare a wata rugar Fulani Manturi a ƙaramar hukumar Rano. A baya dai, lokacin da yake gwamnan jihar Kano, Kwankwaso ya samar da irin wannan makaranta Reformatory Institute Kiru don kai gurɓatattun matasa can a koyar da su tarbiyya ta addini da al'ada da kuma sana'o'in hannu tare da ba su tallafin kasuwanci ko karatu bayan sun samu shirya, da kuma wata ta koyon aikin tsaro, Security Institute Gabasawa, wacce da dama daga jami'an Karota sun samu horo ne a can. Kwankwaso ya ce yana wannan aiki ne domin daƙile harkokin shaye-shaye da daba, musamman ga matasa manyan gobe. Shi yasa tun da ya zama gwamna a shekarar 2011 ya ga yadda matasa suka zama mabarata a ofishin 'yan siyasa wanda ake amfani da su domin yin aikin ta'addanci, sai ya kafa kwamiti don hana shigo da ƙwayoyi Kano tare da kame irin waɗancan matasa ana kai su Kiru don gyaran tarbiyya, tunda ba a san iyakar abin ba. Shi yasa ya amfani da damar don gyara gobensu da sauran al'umma. Musa Yusuf Bakoji.